Sai wannan shi kuma yana ya rubuto ne yake tambaya game da ba wa ɗalibai amsa yayin jarabawa. Ce shi da shi malamin sakandare ne, don aka zo jarabawa irin ta gaba ɗaya ɗin nan ta bai ɗaya, to sai a riƙa ringa ba wa ɗalibai ansa don su ci jarabawa. To shi baya yi, to kuma yanzu daga baya ya zama external, ya ce external exam, ya ce ya zama exam supervisor. Yanzu su ne masu sa ido a makarantu idan ana jarabawa su hana a yi magudi. Da can ana external exam ɗin shi baya ba da ansar, amma kuma yanzu su ne masu sa ido, su za su hana. To shi ne yake cewa to shin ya halatta ya bari a yi satar, saboda an ce mutanen kudu sun daɗe haka suke yi don yaransu su ci jarabawa su tafi jami'o'i, don haka mu ma mutanen arewa in ba mu yi haka ba to za a bar mu a baya. To irin wannan logic ɗin marar ma'ana, marar kan gado, shi ya cuce mu, shi ya kashe al'ummar mu. Abinda zai cutar da kai, ya cutar da al'ummarka, ya cutar da ɗabi'arka, ya cutar da rayuwarka, sai ka ce wai saboda wasu sun yi kai ma bari ka yi. Akwai wani wanda alƙali ne, mai shari'a ne, wata shekara wai ake ta jayayya da shi akan satar kuɗin gwamnati. Shi fa alƙali ne. Hujjarsa wai saboda waɗanda ba musulmi ba suna sata, mu in ba mu yi satar ba shikenan sai su yi kuɗi, mu ba mu yi ba, sai arzikin ya koma a hannunsu, mu ko muna nan ba mu da komai. Saboda haka tunda dai kuɗin ƙasanmu ne, kamar yadda suke sata mu ma mu riƙa sata. Wannan ba alƙali ne. To yanzu wannan kana zaton za a kai masa wani ya daure akan yayi sata, ya saci kuɗin gwamnati? Ba zai yi ba. Babu inda aka ce dan wani yana yin ba daidai ba kai ma kai ba daidai ba. Kowa shi kadai zai mutu, shi kadai za a sa shi a kabarinsa, shi kadai za a yi wa hisabi. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Kowace rai tana ɗaukar nauyin abin da ta aikata ne. Abin da kai aikata shi za a tambaye ka. Ba za a baka da hujja ka ce wane ya aikata abu kaza ba daidai ba, ni ma bari in aikata. In mun je lahira hujja ta in ce Allah ai ba ni kaɗai ne ba, wane ma yayi. Sannan batun jarrabawa, ilimi wani abu ne wanda da shi kuke gina al'umma, da shi za a gina al'umma. Idan yaranku ba su iya karatun ba, kun zauna ba a koyar da su ba, ba a ba su ilimin sun iya ba, an zo an ba su jaraba sun ci. In an je can jami'a ma bin su za a ana ba su jaraba can ma, ko kuma kaddara a can ma tunda an saba magudin can ma an je an yi magudin, an yi magudi ya fito likita, me kake san zai faru al'umma? An yi magudi ya fito injiniya, su ne masu gine-gine, shi yake duba yadda ake bene hawa 3, hawa 4, hawa 10. Me kake san zai faru a cikin al'umma? An yi magudi ya ci jarabawa, shine za a ba wa makaranta ya riƙe. Me kake to shi za a sa aji ya koyar, amma da magudi ya ci jarabawa bai iya ba. Me kake san al'umma za su koma? Kun kashe kanku da kanku. Abinda ake so a iya karatun, saboda karatun da shi za a gina al'ummar. To idan ka yadda cewa yaran ba za a koya musu din ba, a bar su a haka kawai a riƙa ba su jaraba suna ci, su ne za su zo su zama likitoci suna kashe mutane a asibiti. Yayin da za ka je asibiti so kake a nuna maka ƙwararren likita ya duba ka. Da zarar aka ce wancan ƙwararre ne, to gurinsa za ka. Amma wanda aka nuna maka ba ƙwararre ne, komin dangantaka ka da shi ba ka je gunsa ba, ko ɗanka ne na ciki da ka haifa, da aka ce ya yi tiyata sau ɗaya sau biyu ya kashe mutane, ba za ka je ka ba da kanka ya farka ka ba. Ba za ka ce a taimaka ma 'yan likitocinmu ba su riƙa samun aikin yi, da haka a riƙa zuwa suna kashe mutane. Don me a nan ba za ka je ba? Saboda baka bai iya ba. Saboda haka ba hikima ba ce. Gara yaran naku su faɗi, Al'umma ta san ana cikin wata matsala, a zauna a tattauna a gaya za a shawo kan matsalar. Amma matsalar tana nan kawai a yi rami a rufe ta, a batta a haka, ai ba a yi maganinta ba. A yi jarabawar su faɗi, da sun faɗi za a ce to lalle akwai matsala a makarantunmu, akwai matsala, malaman ne ba sa karantarwa, a'a curriculum ɗin ne ba da kyau, a'a babu kayan aiki ne, a'a me yake faruwa. A lokacin ku zauna ku gano matsalar ku, ku tsaya ku gina ƴaƴanku da ilimi na hakika, na gaskiya, ba ilimi ɗan jabu ba, ba ilimi na sata ba, ba ilimi na algush ba. Yaron ka ka fara koya masa tun yana da sakandare, an fara koya masa ha'inci, da zai zama mai amana? So in a ce duka 'yan kudu, duk mutanen kudu ƙarya suke su jarabawa, mu bai kamata mai haka ba, saboda ba ci gaban al'umma ba ne mu mu rusa kanmu don su sun rusa kansu. In har hakan da ake faɗa ɗin gaskiya ne, wanda ba lallai ya zan haka ba 100%, in an samu na wani ɓangare ba lallai duk su zama haka ba. Saboda ka tashi za ka gyara al'ummarka, ka gyara abin basic education ɗin da ake fama. Muna gani yanzu waɗanda suka ci jarabawar a haka, yadda ake fama da su a jami'o'i. Yaro ya shiga jami'a baya fahimtar komai, abubuwan da ya kamata ya san shi tun yana firamare, firamare 5 6, ya zo jami'a duk bai san su ba. Ya gama firamare, ya gama secondary, ya zo jami'a, kai ta fama da shi bai fahimta. Duk yaran da za ka yi masa ba gane karatun zai ba. Saboda bai saboda ya baro tushensa a baya. Me yasa aka ce basic education? Saboda duk abin da za a gina a kansa za a yi ginin, shine basic. To ya zama da babu kyakkyawan harsashi, ba kyakkyawan foundation, babu wani ginin da zai tsaya a kai. Duk ginin da za ka rushe zai ba zai ma tsaya ba. Saboda ka tashi za mu gyara, ba wai rufe barnar za a yi ba a ce saboda 'ya'yanmu su tafi jami'a. To su tafi jami'a ba su iya komai ba, me amfaninsa? Wai saboda 'ya'yanmu su samu jami'a, sun samu jami'ar sun je ba su iya komai ba. Mu muke koyarwa a jami'a, mun san yadda ɗaliban namu suke. Ɗalibi kana ta ƙoƙarin ma ya za ka yi ci jarabawar, duk yadda za ka so sai ya faɗi, kuma ya ce kaka da shi. Saboda me? Saboda abin da ka koya masa gaba ɗaya bai ma fahimci me kake faɗa ba, bai gane komai ba. Saboda ka tsaya za a yi a gyara, ba wai tsaya za a yi ta ɓarna ba a ce saboda wasu suna yin ɓarna mu ba bara mu yi ɓarna, saboda wasu suna sata bara mu yi sata, saboda suna cin amana bara mu ci amana, suna ha'inci bara mu yi ha'inci. Wannan ba daidai ba ne. Akwai hadisi hasan ne, wasu malamai sun hassana shi, da yake cewa addil amana ila man i'tamanak wala takhun man khanak. Kamar yadda amana ga wanda ya baka amana, kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. To ko da wani da ya ha'ince ka, kai kakka samu dama ka ha'ince shi, ka ce tunda ka min ha'inci ni ma bari in mai ha'inci, ba daidai ba ne.